Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshin mu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM gami da Zino FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji cewar a Najeriya ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar sun ce za su shiga yajin aikin sai baba ta gani nan da 'yan kwanaki, tare da yin zanga-zanga a duka sassan ƙasar saboda wahalar rayuwa da janye tallafin man fetur ya jawo. Kotun sauraron kararrakin zaɓen jihar Gombe ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC. ‘Ya'ya mata na ci gaba da cin gajiyar tallafin karatu daga Bankin Duniya haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kano.
An bani kuɗin ajaye. Mun gode da bisa wannan taimako da suka ba mu, Allah ya saka da alkhairi.
ATM ne aka bani na cire kuɗi na tallafi da aka ba mu na karatu. Eh to, abin da zan iya cewa shine mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To sai ku gyara zama domin shan labaran duniyar da kuma rahotanni da muke ɗauke da su. Sunana Suleiman Ibrahim Modibbo da zan gabatar. Kotun sauraron kararrakin zaɓe ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya bayan da ta kori ƙorafe-ƙorafen da 'yan takarar PDP da na ADC suka shigar gabanta. Ɗan takarar jam'iyyar PDP Jibrin Barde da kuma na jam'iyyar ADC Nafi Bala sun ƙalubalanci sake zaɓen Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC ne bayan zaɓen watan Maris. Sai dai ayarin alƙalan kotun mai mutum uku gaba ɗaya ya yi watsi da ƙorafe-ƙorafen biyu saboda rashin tushe. BBC Hausa ta ce jam'iyyar PDP ta yi zargin cewa an tafka maguɗi, kuma Inuwa Yahaya bai ci zaɓen da rinjayen halastattun ƙuri'u ba. Kotun amma ta yi watsi da ƙorafin saboda a cewarta masu ƙarar sun gaza kawo shaidun da za su tabbatar da ba'asin da suka yi. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun ba da sanarwar shiga yajin aikin sai baba ta gani daga ranar Talata 3 ga watan Oktoba a faɗin ƙasar. Ƙungiyoyin NLC da TUC sun bayyana haka ne yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka kira da yammacin ranar Talata a babban birnin tarayyar Abuja. 'Yan ƙwadagon sun buƙaci rassansu na jihohi su harhaɗo 'yan ƙungiyoyin ƙwadagon da sauran jama'a don gudanar da jerin zanga-zanga da maci a faɗin Najeriya. Kafofin yaɗa labarai a Najeriya na cewa sun fahimci cewa shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon biyu sun warware bambance-bambance da suka sanya wa ƙungiyar NLC shiga wani yajin aikin gargaɗi tsawon kwanaki 2 ba tare da takwararsu ta TUC ba. A cewar sanarwar da sakataren NLC Emmanuel Ogboja ya fitar, ƙungiyoyin sun gudanar da taron ne ta intanet. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta intanet. Gaba za mu koma Najeriya, to amma yanzu bari mu nufi Birtaniya. An umarci kamfanonin samar da ruwan sha su mayarwa da abokan hulɗarsu fam miliyan 114 ta hanyar rage musu kuɗin ruwan da suka sha, bayan kamfanonin sun gaza cimma burin da aka sanya musu. Hukumar kula da kamfanin samar da ruwan sha a Birtaniya, Ofwat, ta ce kamfanonin sun gaza a mizanin ƙwazonsu wajen kula da tsiyayar bututayen ruwa da kawo ruwan da kuma rage bayar da ruwan gurɓatacce. Ta ce bayan wani nazari da aka yi, za a mayarwa da wasu gidaje miliyoyin fam ta hanyar rage musu kuɗaɗen ruwan da suka sha. Ofwat ta sanar a cikin rahoton ƙididdigar da ta fitar cewa babu kamfani ko guda ɗaya da ya taɓa cimma mizani mafi girma a ƙwazon aikinsa. Hukumar ta tantance kamfanonin ruwa ne a Ingila da Wales akan inganta ayyukansu kamar yadda aka sanya musu buri daga shekarar 2019 a tsawon wa'adin shekara 5. To idan muka koma Najeriya, a jihar Kano da ke arewacin ƙasar, 'ya'ya mata na ci gaba da cin gajiyar tallafin karatu wanda Bankin Duniya ke ɗaukar nauyi haɗin gwiwa da gwamnatin jihar. Ga ƙarin bayan ta cikin rahoton da wakilinmu Sadiq Muhammad ya aiko mana daga jihar Kano.
A ci gaba da rabon katin cirar kuɗi da gidauniyar Agile ke yi a faɗin jihar Kano, an bayar da irin wannan kati na cirar kuɗi ga mata ɗaliban sakandare a ƙaramar hukumar Kibiya da ke sassan makarantun ƙaramar hukumar, tare da tabbatar da ci gaba da bayar da tallafin karatun gare su. Ubaidillah Rabi'u Balarabe shi ne wakilin Agile da ya jagoranci bayar da katin a ƙaramar hukumar Kibiya.
Gashi Allah ya kawo mu ƙaramar hukumar Kibiya, mun zo raba muku wannan kati, mun zo raba muku wannan kati. A tare da ni akwai abokan aiki na da suka zo wanda za mu yi aikin tare, ga su mun zo. Mun tarar da ku, Allah ya ba mu nasara gaba ɗaya.
Da yake nasa jawabin, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Kibiya, Haruna Bala Kibiya, ya bayyana gamsuwarsa da yadda aikin yake tafiya ga ɗaliban makarantun.
Mun zo mu gani da idonmu magana harkar ba da ainihin ATM card na Agile program, kuma alhamdulillah a tare da ni ga sauran abokan aiki waɗanda muka zo, har da shi ciyaman na PTA da SBMC na Kibiya Local Government, domin mu sanya wa abin albarka. Kuma alhamdulillah duka tsare-tsare da duk abin da ya kamata an shirya tsaf, kuma mun gamsu da wannan aiki cikin yadda Allah za a yi cikin nasara a gama shi lafiya. Ubangiji Allah ya sa waɗannan yara in sun karɓi wannan kuɗi su yi amfani da shi yanda ya kamata, kamar inda wannan hukuma ko kuma wannan NGO take ƙoƙarin inganta karatun yaya mata.
Su ma wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana godiyarsu ga wannan gidauniya bisa taimakon da take ba su.
Sunana Hafsat Muhammad daga Kibiya Government Upper Basic School. An bani kuɗin Agile. Mun gode da bisa wannan taimako da suka ba mu, Allah ya saka da alkhairi.
Sumaya Salisu. Muna godiya.
Sunana Rabi'at Nasir Adam daga ƙaramar hukumar Kibiya, daga makaranta Coexist Kibiya. ATM ne aka bani na cire kuɗi na tallafi da aka ba mu na karatu. Eh to, abin da zan iya cewa shine mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, kuma kamar yadda suka taimake mu su ma Allah ya taimake su.
Ana bayar da wannan tallafi ne domin tallafawa ɗalibai mata ta fuskoki da dama, musamman ta fuskar walwalarsu a lokacin da suke karatu, tare da gina musu ajujuwa da banɗakuna a makarantunsu daga Bankin Duniya. Sadiq Muhammad Fage.
Da ma rahoton na Sadiq ne muke kawo ƙarshen labarai da rahotannin na wannan safiya. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku akan labarai da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshinmu na YouTube Martaba FM. A madadin dukkanin ma'aikatanmu da suka taimaka wajen zuwan shirin, Suleiman Ibrahim Madibo da na shirya na kuma gabatar ke muku fatan alkhairi.